Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 22 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Cewa ta yi, me zai sa na zubar da cikin da na san yana da ubansa kuma dan sunna? Kai dai ka tanadi bayanan da za ka kare kanka in gaskiya ta bayyana. Tana faɗin haka ta wuce ɗaki ta shirya sauri sauri ta fito, bata kuma kula shi ba ta wuce gidansu. Tana isa ta samu mama a kicin tana dafa abincin dare, ta gaishe ta sannan suka fito falo duk suka zauna. Mama ta kalle ta da kyau, "Baby, me yake faruwa ne na ganki cikin damuwa? Ya aka yi ya aka kare da zancen cikin da Ubaidi yake son sheganta shi?" Dalilin zuwa na kenan, wai abbansa ya ce a jira na yau sai a yi gwaji wanda zai nuna abin da na haifa nashi ne ko a'a. Amma wallahi mama ina fargaba. Mama ta kura mata ido cike da mamaki. Fargaban me? Anya Sara babu wani abu da yake boyewa kuwa? Ko dai kina hulɗa da wasu mazan a ɓoye? Ki faɗa min gaskiya na ɗauki mataki tun kafin ki watsa min ƙasa a ido. Mama, ni fa ba komai nake yi wa ciki nashi ne. Dan ubanki ƙarya kike yi, ki faɗa min gaskiya, in ba haka ba wallahi in har abin da kika haifa ya zama ba dan Ubaidu ba ne, to ki sani ba za ki dawo min gida ba, sai dai ki nemi wata uwar. Sara ta soma fidda ƙwalla, tana son faɗa mata amma tana tsoron yadda za ta ɗauki lamarin. Ba kuka na ce ki ba, ki faɗa min gaskiya tun kafin abu ya kwaɓe mana. Mama, dama ni tun da na yi aure ban taɓa hulɗa da wani namiji ba sai kwanan nan. Waye kuma a ina yake? Dama ki bana son iskanci, ki mini bayani. Dama bakon Ummi ne wanda ya zo, Uncle Haidar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Rabi. Mama ta faɗa tana tafa hannaye cike da tashin hankali. Yanzu Sara, duk irin hankalinki da nake gani shine zaki biye masa? Kin sa na a masifa, shikenan zaki lalata mana zumunci tsakanina da Hajiya Karama. Mama, ki yi haƙuri, wallahi shi ya yaudare ni. Ba da san raina ba ne hakan ya faru. Ni yanzu ma na zo na faɗa miki zubar da cikin nan zan yi. Zubarwa ya zama dole, in ba haka ba wallahi Ummi sai ta kashe ki in wannan labarin ya fito. Kin san kuwa matsayin Haidar a gurinta? Na san alakar da ke tsakaninsu don ya sanar da ni, sai dai ban san dangantakar da take tsakaninsu ba. Yanzu mama ki taimaka min, wallahi ina son mijina, bana son mu rabu. Kawai maman ta ce, ta miƙe zuwa kicin ta sauke abincin da ta ɗaura ta fito, ta je ɗakin ta sanya mayafi ta ɗauki jaka ta fito. Tashi mu je tun kafin dare yayi. A yau sai an cire cikin nan. Dan wallahi ban shirya tashin hankali ba, shashasha kawai. Ga ki kamar kina da wayo, ashe jani talauci. Sara ta miƙe cikin sauri suka fice suka samu Nafef ya wuce da su cikin gari. Kamar yadda mama ta yi masa kwatancen zuwa wani private hospital domin ganawa da wani mutumin ta Sadiq. Cire cikin shine kaɗai mafita, in ba haka ba akwai matsala babba a gabansu. Suna shiga asibitin suka shiga ɗakin ganin likita. Sun yi sa'a ba layi kasantuwar yamma ne. Dr. Sadiq ne ya cire gilas ɗin fuskar shi. Da murmushi ya ce, Hajiya Rabi ke ce da kanki, kwana da yawa. Sai alkhairi, ya aiki? Alhamdulillahi, da fatan lafiya. Ba lau ba. Na zo ne ka taimake ni, wannan 'yata ce Sara. Tafiya ce ta taso, ita da mijinta za su fita ƙasar waje. To sai ga ciki kuma. Uwar mijin tunda ta zancen ciki ta ce ba zai tafi da ita ba. Za ta zauna har sai ta haihu. Shine nake so a cire cikin saboda ta samu ta bi shi, dan gaskiya ba na son ta ci gaba da zama da uwarsa saboda ba jin daɗi ne take ba. Ayya, ai wannan mai sauƙi ne, ina fatan cikin bai kai wata 2 ba. I, bai kai ba, yau wato ina zuwa. Yace yana miƙewa ya fita. Ba jimawa ya da ɗauke da magani a hannunsa haɗe da fiye wata. Ya zauna ya buɗe maganin, guda huɗu ne, ya bata biyu da ruwa, ya ce ta sha. Ba musu ta amsa ta sha. Ya mika mata sauran biyun ya ce ta sanya a kasan harshenta har sai sun narke da kansu. Ta amsa ta yanda ya ce, sannan ya ɗora da cewa kowane lokaci za ta iya ganin jini daga yau zuwa kwana 3. Insha Allah cikin zai fita. Allah ya saka da alkhairi likita, nagode. Nawa zan ba da? Haba Hajiya, kin fi ƙarfin wannan a guri na, ki bar kuɗin ki. Sadiq, nagode, Allah ya bar zumunci. Ka gaida iyalan naka idan ka isa gida. Za su je insha Allah. Suka yi sallama sannan suka fito. Ba bata lokaci suka samu Nafe ya maida su gida. Dr. Sadiq abokin baban Sara ne, shine likitan su tun baban yana raye har ya rasu ba su yada zumunci ba.
Da ya so auren mama amma ta ƙi yarda, ta ce su ci gaba da zumunci, shi yasa duk abin da ya shafi asibiti gunshi mama take zuwa domin ta san za ta samu biyan buƙata. Sun isa gida ana sallar magariba, ganin duhu yayi yasa Sara ta ce za ta kwana gidansu. Ko dan saboda ba ta son Ubaidi ya fahimci wani abun. Ta tura mishi text ɗin cewa a gida za ta kwana, da safe za ta dawo. Ubaidu sun fito masallaci ya ciro wayarsa yana duba lokaci. Ya ci karo da saƙon ta bai wanda an ba balle ya bata reply. Ya shiga gida ya samu duk su mami a falo. Ya tsaya yana tambaya, "Lafiya na gan ku cirko cirko a tsaye?" Rahima ce tun safe da ta fita zuwa makaranta har yanzu bata dawo ba. Kuma mun kira wayar ta a kashe, cewar Umar cike da damuwa. Allah ya sa lafiya. Babu wata namba ko na ƙawarta ne da za a bincika a ji? Ai ko babu. Damuwan mu bata taba kaiwa haka bata dawo gida ba shi yasa, cewar Ummi. Nan suka tsaya suna mai da magana kowanne da abin da yake cewa. Har aka kira Isha'i bata shigo ba. Ubaidi ya nufi masallaci. Umar da Haidar dama su a ɗaki suke sallah, ba su damu da yin sallah a masallaci ba. Mami ita ma ɗaki ta wuce ta je ta gabatar da sallah. Su kuwa ci gaba da zama suka yi suna tsumayen shigowarta har aka idar da sallah. Ubaidi ya dawo bata shigo ba wannan alhinin Abba ya dawo ya same su. Ko da ya ji labarin rashin dawowar Rahima ba ƙaramin tashin hankali ba, nan take kira wani lecturer ɗinsu ya tambaye shi ko sun riƙe ɗalibai a makaranta. Ya tabbatar masa da babu wasu ɗalibai da suka riƙe, sai dai masu kwana a ciki. Suka yi sallama, nan take Abba ya fice wajen Ubaidu. Waje Ubaidu ya rufa mishi baya tare da Umar. Mota suka shiga suka fice daga gidan. Makarantar suka isa tare da tambayar masu gadi, suka ce ba kowa sai student masu kwana. Haka suka shiga ciki suka duba lungu da sako, ba alamun Rahima. Sai wajen ƙarfe 10 na dare suka dawo, gwiwa a sake. Sun tadda bata dawo ba, haka suka zauna jungun jungun cike da tashin hankali har kusan 12 na dare. Babu wanda ya iya cin abinci balle ya rintsa. Bangaren Rahima kuwa tun ƙarfe 2 suka kammala lectures ɗinsu suka fito tare da ƙawayenta har gate, kowanne ya samu abun hawa. Ita Napep da tare drop har gida. Sun fara tafiya mai Napep ɗin ya ce mata zai ɗauki wani mutum ya ajiye shi a bakin hanya. Da ƙyar ta yarda ganin cewa drop ta ɗauka. Haƙurin da yake bata ya sa ta haƙura suka ɗauki mutumin. Sun yi tafiya kaɗan kafin su hau babban hanya. Mutumin da ya zauna kusa da ita ya cire wani hankicif ɗin shi ash colour yana ƙoƙarin goge fuskarsa, sai ya yaɓa mata a fuska. Da sauri ta kai hannu za ta cire, sai kawai tari ya sarƙe ta. Ko kafin ta da hayyacinta wani irin bacci mai nauyi ya fige ta. Kanta ya baya ta jingina da kujerar. Ko da suka ga haka sai suka sauka hanya suka yi doguwar tafiya kafin suka isa wajen wata mota bus. Suka ɗauke ta suka sanya a cikin bus ɗin suka shiga ciki. Mai Napep ma ya bi bayan su. Sun yi tafiya mai nisa kamar za su bar garin kafin suka isa inda suka tanada za su ɓoye ta. Suka shiga cikin gidan suka ɗaure ta jikin wata kujerar ƙarfe suka bar ta haka. Suka kira wayar Jamsi suka tabbatar mata da sun kama ta. Sun jima suna magana kafin suka kashe wayar. Sai bayan sallar magariba ta farka. Tunda ta ganta a ɗaure tare da wannan mutanen wanda fuskokin sa rufe suke da kyalle, ta san cewa ta faɗa mummunan hannu, ko 'yan yankan kai ko kuma kidnappers. Sai ta fashe da matsanancin kuka domin tana hango cewar ila ta rabu da 'yan uwanta kenan, kashe ta za su yi. Rahima ta shiga yi musu kuka da magiya akan kasu cutar da ita, su bar ta ta tafi. Babu wanda ya kula ta sai da ta kuka mai sarta har kanta ya fara ciwo kafin ta yi shiru tana mai da ajiyar zuciya. Ta shiga matsananciyar damuwa ga wata irin yunwa da take damunta. Har aka yi sallar isha'i tana ɗaure. Da ta ga da gaske suke yi ba barinta za su yi ba, sai kawai ta shiga rusa ihu da neman ɗauki. Sai a lokacin suka kwashe da dariya suna tafawa. Ɗaya daga ciki ya ce, "Ihun ki banza barin ki wofi. Babu gida gaba babu gida baya, kar ki yi zaton za ki samu masu zuwa su cece ki. Gwara ki yi shiru ki daina ɓata bakin ki. Idan yayanki suna son ki to ba za ki daɗe a hannunmu ba, za su sake ki. Za mu sake ki. In kuma sun kasa biyan kuɗi to lahira za ki yi. Domin kuwa lahira za ta yi ba kuwa. Dan kashe ki za mu yi. Wallahi za su ba da ko nawa ne, dan Allah kar ku kashe ni, ga waya ta ku kira abbana. Dan kasuwa ne, ko nawa kuke so zai ba ku." Rahima ta ce cikin kuka. Basu kula ta ba suka ci gaba da harkar zukar taba da ƙwayoyinsu.
Sai wajen ƙarfe 10 na dare suka kawo mata abinci a leda, shinkafa da wake da mai da yaji. Sai fiye wata guda ɗaya suka kwance mata hannu, suka ce ta ci, in kuma ta ƙi ci su aika ta lahira. Dole ya sa ta ci abincin wanda tana ci tana cin karo da ƙasa, amma haka ta cinye ta sha ruwa, suka ƙara ɗaure mata hannun. Da abin da suke yi suna cikin umarnin Jamila, domin ta ja musu kunne sosai akan kar su barta da yunwa, kamar yadda ta ce musu za su nemi iyayen Rahima, sai washe gari za su neme su da safe. Hakan ya sa ba su neme su ba cikin daren. A tsakanin Rahima da iyayenta babu wanda ya rintsa, yanda suka ga rana haka suka ga dare, domin kuwa sun kwana cikin zulumi ne. Da sassafe misalin ƙarfe 7:15 Jamsi ta shigo a falon, ta same su duk zaune amma banda Haidar da Umar. Ta gaishe sannan ta masa addu'a Allah ya bayyana Rahima. Ta shiga kicin ta haɗa wanke-wanke tai, tana gama aikinta ta fito ta tsuguna tana cewa, jiya kakata ta rasu, ina so zan je gida, insha Allah zuwa gobe zan dawo. Duk suka yi mata gaisuwa sannan suka ce ta je har a yi addu'a uku sai ta dawo. Ta musu godiya ta miƙe. Ubaidi ya ciro 2000 a aljihunsa ya bata da ta yi kuɗin mota. Ta amsa tana godiya ta fice daga falon. Tana zuwa ta haɗa kayanta ta fito ta sami mai gadi ta gaya mishi rasuwar. Ya mata gaisuwa ta fice ta samu Nafef ta hau suka wuce. Tun a hanya ta tura musu da sako akan su kira namba Abba ko ta Ummul Rahima. Suna zaune waya Abba ta yi kuka, yana duba ya ga Rahima ce, da sauri ya ɗaga yana cewa, Rahima kina ina? Jin ya ambaci sunanta yasa duk hankalinsa ya dawo gunsa. Jin murya ba ta ba ya sa shi miƙewa yana cewa, waye, ina ƴata take? Alhaji, ina mai gargaɗin ka akan kar ku sanya 'yan sanda a cikin wannan maganar. In ba haka ba to za ku ga gawar ƴarku a titi. Me kuke nema? Ku faɗi duk abin da kuke so, don Allah kar ku taɓa lafiyarta. Miliyan 30 muke so ku ba mu, mu ba ku ita. Mun ba ku nan da gobe uwar haka insha Allah. In kun haɗa kuɗin za mu kira ku mu gaya muku inda za a kai kuɗin. Ina ƙara gargaɗin kar ku sanya 'yan sanda a ciki. Kid Babson ya kashe wayar ya ɗaga wata ƙaramar waya ya kira, nan take Jamila ta ɗauka. Jamsi, mun gama magana da su. Kar ka ƙara ambaton sunana kuma kar ka neme mu. Kar ka neme su sai gobe. Ku kashe wayar Rahima. Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, kuma kamar an yi an gama ne. Sa kashe wayar Rahima ta yi shiru tana nazarin maganar da suke yi. A da kawai take Allah ya sa su Abba su haɗa kuɗin nan da wuri su kawo ta koma gida. Su Abba zama suka yi suna shawara, a haka Haidar da Umar suka fito suka samu wannan labarin. Ba ƙaramin tashin hankali Umar ya shiga ba, ya shiga kokonto da tunanin anya ba sa hannun Jamsi. Dole ko ya kira ta ya tambaye ta domin ya san sun yi wannan magana da ita. Sai da yanda ya ce ya fasa ya ɗauka ta ɗauki magana amma shine take. Duk ya ɗora zargi a kanta, sai dai bai da halin faɗin hakan gudun asirinsa ya tono. Ko ta nemi ƙulla mishi sharri ya shiga uku. Dole ya matse bakinsa. Ubaidu ya bada shawara a shigar da 'yan sanda cikin maganar. Amma Ummi fir ta yarda ta ce ha kawai su kashe mata 'ya a banza. Ganin ta tashi hankalinta yasa aka bar zancen 'yan sanda. Suka ce za su nemi ragi a gunsu. In sun rage sai a kai musu kuɗin a fanso Rahima. Suna cikin wannan yanayin Sara ta shigo falon. Ganin su dai yasa ta sha jinin jikinta, gani take yi kamar sun san asibiti ta je. Jiki a sanye ta karasa ta gaishe suka amsa. Ummi na cewa, Sara ya mamanki? Lafiya lau, ta ce in gaishe ku. Na san baki da labarin an sace Rahima tun jiya ba a ganta ba. Tunda ta tafi makaranta ba ta dawo ba. Yanzu wanda suka yi garkuwa da ita suka kira wai a basu miliyan 30. Ummi ta karasa magana cikin kuka. Sara ta zauna jabas marar ta ta murɗa tare da kullewa. Ta saki salati tana riƙe ciki, nan take jini ya balle mata ta shiga kuka tana wayyo ciki na. Cikin tashin hankali Ummi da Mami suka yi kanta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai sauraro lafiya. Assalamu.